DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Daga nan sashin Hausa na DW nake cewar Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka da sake kasancewa da ku cikin shirinmu na Ji Ka Ƙaru akan ilimin fasahar zamani mai suna Masu Kaifin Basira. Wannan wasan yana bibiyar yadda ake amfani da basirar kwamfuta a rayuwarmu ta yau da kullum. Abin da ya ba wa mutane mamaki yadda wannan mataimaki mai 'yanci ya yi aikinsa, inda ya ɗauki hoton wani wanda tayu yana da rai. To daga nan kuma me ya faru? Sai ku biyo mu mu koma garin Tunkuza don mu ji yadda za ta kasance a cikin wannan kashin na shirin namu mai taken Kyakkyawar Niyya.
Kyaftin Salele ya tsaya kusa da Rabi'u, hannuwansa a kan ƙugunsa. Yanzu nan suka fito da wani mutum da ransa daga baraguzan ginin wanda ya rushe. To sai dai kuma mutumin ya samu mummunan rauni kuma ya masuma. Sai masu aikin ceton suka ɗora shi akan wata motar asibiti wadda ke kusa tana jira, inda kuwa ta tafi da shi tana jiniya. Sai Kyaftin Salele ya juya wajen Rabi'u.
Yauwa, wato kai Rabi'u Sale, duk da haramcin da ne maka, amma sai da ka shigo da wannan basirar kwamfutar taka cikin shingen tsaron da na gindaya ba kuma tare da izini na ba ko?
Amma kuma Kaftin Salele, ai ta tabbata na'ura ta taimaka muku wajen taimako ko?
Wannan ba zai sauya komai ba. Na sha yi maka gargaɗi, kakkai mana katsalandan a cikin aikinmu, amma kuma ka ƙeƙasa ƙasa ka ƙi ji. Yanzu haka ka karya dokoki guda biyu, dokar sojan gona da kuma amfani da basirar kwamfuta, duk kuwa da haramcin da gwamnati ta yi a kai. Don haka yanzu na kama ka, kawo hannunka.
To sabida me? Ni fa ƙoƙari nake na taimaka.
Amma sau nawa na faɗa maka cewa akwai tsari da ƙa'idoji na wannan aikin da kuma dalilin kafa su. Wai me yasa ku matasa kuke tunanin kun fi kowa sani ne?
Haba Kaftin Salele, da babu waɗannan hotunan da ba ku samu damar ceto ran wannan mutumin ba. Gaskiya a irin wannan lokacin za ku iya kawar da kai daga haramcin da gwamnati ta yi. Yanzu muna cikin wani mummunan yanayi ne da ba mu taɓa ganin irinsa ba.
To wannan yanayin ko dai mummuna ne ko ba mummuna ba ne, a gaskiyar magana ita ce Malam Rabi'u ya karya doka kuma dole ya fuskanci hukunci.
Kai?
Kai ya kamata a ce ka fuskanci hukunci. A kanka ne ya kamata a ɗaura alhakin duk wani wanda ya mutu a cikin waɗannan ɓaraguzan.
Ke yarinya, ki shiga hankalinki akan irin waɗannan maganganun da kike faɗa. Ko so kike ki zauna tare da ɗan uwanki a cikin kurkukun ne?
Ministan harkokin cikin gida mutum ne mai ƙaramar tsaba, kuma ko da yaushe yana cikin shiga mai kyau. Duk da tsayinsa bai wuce ƙafa 5 ba, amma yana da kwarjini da cika ido. Idanuwansa masu kaifi su ne suka fi ɗaukar hankalin mutane, kuma su ne suke sawa ake ganinsa da kwarjinin. 'Yan jaridu dai masu yawa na siffanta shi, musamman idanun nasa da idanuwa waɗanda ke gani har hanji. A yanzu haka dai ga ministan nan sanye da kyakkyawar shuɗiyar kwat yana yi wa 'yan jaridu bayani.
To, wannan lamari dai bai yi daɗi ba.
Yanzu ma ministan zai zo.
Insha Allah sai mu ji da wacce ya zo.
Gara koya mishi tambayan da yake ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
A'a, yawa ga ministan ma ya taho.
Yawwa, to alhamdulillah, alhamdulillah.
'Yan uwana 'yan jarida, mun kira ku nan ne domin mu ba ku bayani akan halin da ake ciki game da aikin ceton mutane da ake yi bayan da ibtila'in girgizar ƙasa ya auku a wannan gari kwanaki 4 da suka wuce.
Minista, ko zuwa yanzu adadin mutum nawa ne suka mutu, kuma mutum nawa ne aka ceto su da ransu?
Shi ne, shi muke so.
Shin kun ma samu damar magana da wani da ke cikin ginin kuwa?
Ku tsaya, ku tsaya. Kuma yadda wukar zan yi bayani akan duk abubuwan da suke damun ku.
To amma me yasa ake ɗaukar lokaci mai tsawo wajen ganowa da kuma ceto mutanen da har yanzu suke makale a cikin wannan ginin?
A to.
'Yan uwana 'yan jarida, da za ku bari in kammala jawabina, da za ku samu yawancin amsoshin da kuke buƙata.
Minista, me yasa gwamnati take kama mutanen da suke ƙoƙarin taimakawa wajen wannan aiki na ceto?
Na faɗa muku ku bari in kammala tukuna.
Ina magana ne akan ɗan uwana. Sunana Gaje, kuma ina gabatar da wani shiri ne a tashata ta YouTube.
Shikenan. Kafin ki fara baza labarin ƙarya, ina so in shaida miki cewa Ba da labarin wani da aka tsare akan wannan abu.
Kai?
Ina mai tabbatar maka da cewa an kama ɗan uwana Rabi'u, kuma yana can a hannun 'yan sanda a kulle. Kuma shi ne ya ƙirƙiro na'urar da ta taimaka aka ceto ɗaya daga cikin waɗanda girgizan ƙasar ta ritsa da shi. To ta yaya aka yi wannan ya zama laifi? Kuma kamata ya ma a ce gwamnati ta tallafa masa akan wannan sabuwar fasahar da ya ƙirƙiro. Musamman idan wannan fasahar za ta ceto rayuwar al'umma.
Na yi baƙin cikin jin wannan labari. Ya ma sunanki Gaje ko?
Eh.
Ina so ki fahimci cewa akwai wasu ƙa'idoji da matakai da ake amfani da su a wajen aiki irin wannan. Amma na yi miki alƙawarin bin wannan magana bayan ganawa da 'yan jaridu.
Ni dai ina roƙonku da ku saki ɗan uwana ya tafi. Shi ba mugun mutum ba ne, so kawai yake ya taimaka.
Ki kwantar da hankalinki, Gaje. Za mu yi magana akan abun daga baya. Za ki iya zuwa ki ganni bayan wannan taron. To yanzu ko na iya ci gaba da jawabi na? Kafin amsa tambayoyi?
Za ka iya ci gaba. Bismillah.
'Yan uwana 'yan jarida, kamar yadda kuka sani, wannan gari na Tunkuza ya fuskanci ibtila'in girgizar ƙasa a ranar Litinin ɗin da ta wuce.
Rabiu na tafe yana jan kafa a bayan kyaftin ɗin da ya kamo shi. Gashi ya yi buzu-buzu, ba wanka, ga yunwa kuma ga ɓacin rai. Sai suka shiga ofis ɗin kyaftin wanda yake a hargitse. Suka kuma tarar da wani mutumin mai ƙaramin jiki wanda ke zuba mutane idanu, wanda kuma Rabiu ke jin kamar ya san shi. To a ina Rabiu ya taɓa ganin wannan mutumin? To sai kuma ya tuna. Wannan na daga cikin mutane masu ƙarfin mulki a Tunkuza. Ashe dai ministan harkokin cikin gidan ne.
Af, shigo mana. Ina jin kai ne Rabiu ko?
Eh, ni ne ranka ya daɗe.
A, zauna Rabiu.
To.
Kaftin ya bani dama in yi amfani da ofis ɗinsa. Shi yasa na baka dama ka zauna. Saboda a halin yanzu ya zama kamar na ofis ɗin. Ko ya gani?
Godiya nake ranka ya daɗe.
Wai wani labari nake ji ne game da wata na'ura da aka ce wai ka ƙirƙiro? Gaskiya ne kuwa?
Gaskiya ne mai girma minista.
To yaya wannan na'urar taka take aiki?
Eh, to, kamar dai da takan sarrafa kanta ne.
Kana nufin za ta iya yin aiki ba tare da an ba ta umarnin ta yi ba?
Haka ne.
Ka gyara ni idan na yi kuskure. Amma wannan ba basirar kwamfuta ba ce?
Eh, kuma a'a.
Me kake nufi da eh kuma a'a?
Saboda na haɗa fasahar na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma basirar kwamfuta. Wannan yana nufin wani ɓangare na na'urar mutum ne yake sarrafa shi, amma kuma na'urar na da basirar bawa kanta umarni a bisa bayanin da ta samu.
Gaskiya ka ƙirƙiri abu mai kyau, amma kuma ka san dalilin da ya sa muka kama ka?
Saboda na tsallaka na shiga aikin ceton mutane.
Idan haka suka faɗa maka shine dalilin kawai, to ba su faɗa maka gaskiya ba. Ko kana sanar da cewa a kwanakin baya an dakatar da duk wasu ayyukan fasaha da suka shafi basirar kwamfuta idan dai ba gwamnati ce ta duba kuma ta amince da su ba?
Haka ne ranka ya daɗe. Ina sane da haka. Amma
To me yasa ka sa kafa ka yi watsi da wannan umarni?
Ina
Ko ka san yin biris da umarni na nufin ka karya doka kenan? Wanda kuma yake ɗauke da hukuncin ɗauri?
Na sani ranka ya daɗe. Kuma ina neman a yi min afuwa. Amma tabbas akwai wani yanayi na musamman. Ranka ya daɗe, budurwata tana cikin baraguzan ginin nan. Ban sani ba tana raye ko kuma ta mutu. Na riga na kiɗime ne ranka ya daɗe.
Saurara ka ji Rabiu. Na fahimci dalilin da ya sa ka aikata abin da ka aikata. Amma tun da kyakkyawan niyya ka yi, kuma gashi wannan na'ura taka ta ceto ran wani, za mu sake ka ka tafi.
Kai, na gode ranka ya daɗe. Na gode.
Amma kuma bisa sharaɗi guda ɗaya, ko kuma dai sharaɗa biyu.
Koma nawa ne ranka ya daɗe, wallahi na yadda.
Nan gaba idan za ka ƙirƙiri wani abu makamancin wannan, dole ne ka nemi amincewar gwamnati ta ofishina.
Tabbas ranka ya daɗe.
Na yadda. Wanne sharaɗin ne na biyu?
Sannan kuma za ka shiga cikin masu aikin ceto, ka taimaka musu wajen lalubo waɗanda suke raye a cikin ɓaraguzan gini ta hanyar amfani da wannan na'ura taka.
Tabbas. Kai, ranka ya daɗe, na gode. Na gode. Shin ranka ya daɗe, wannan yana nufin an dawo da tsari na a lalubo kuma a ceto sauran wanda abin ya ritsa da su, ba wai kawai nemo gawawwaki ba?
Wannan haka yake, Rabiu.
Kai, godiya nake ranka ya daɗe. Na gode. Ba za ka taɓa yin da na sanin wannan damar da ka bani ba. Ina mai tabbatar maka da har yanzu akwai mutanen da suke raye a cikin wannan ginin.
To, sai ka yi azama. Bai kamata mu ɓata wani lokaci ba. Tafi maza ka ceto sauran.
Wannan shi ya kawo mu ga ƙarshen kashi na 8 na wasan namu mai suna Masu Kaifin Basira. Ko Rabiu zai iya ceto ƙarin mutane da ibtila'in ya ritsa da su daga cikin rusasshen benen nan na dogon gida? Ko na'urar da ya ƙirƙira za ta iya ceto Samira? Za ku iya samun amsoshin waɗannan tambayoyi a kashinmu na gaba. Idan kuna son sake sauraron wannan shirin ko ma sauran da suka gabata, kuna iya ziyartar shafinmu na yanar gizo wato dw.com/ilimin fasahar zamani. Shafinmu na sada zumunta na Facebook na buɗe domin ku masu sauraron mu. Daga nan sashin Hausa na DW nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya.